Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
To kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gemunsa da gashin kansa da gashin gemunsa furfura gaba ɗaya 17 ne. Annabi bai da furfura, da kansa da gashinsa gemunsa. Waɗansu suka ce a 17 ɗin nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam wurin gyaran gashi yana sa wannan abin da ake yi ake eh yawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gyara kansa, yana shafa man da zai ɓoye farin gashi. Aka ce a ya me yasa manzo Allah yake yin wannan? Aka ce ai mata ba sa son furfura ne, sun fi so su ga mutum mai baƙin gashi kamar da sai di musan nan ɗin. Su ga mutum mai baƙin gashi. Idan suka ga farin gashi, in dai ba Allah ya taimake ka akwai moni ba gashi ko, to ƙarshen baƙin jini kenan. Amma wallahi in gashin ka yi fari duka, in akwai kuɗi ba magana, za su yadda, amma ba san ka suke ba. Za su yadda su aure ka, amma fa suna Allah Allah, addu'a su gaba ɗayan kaga sun ɗaga hannu to ta ka mutu ne. Allah kuwa ka wuce kawai. To sai aka yi to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yadda Allah ya yi shi, duk wanda ya ga wani abu a jikin annabi ya zagi abin ko ya ji bai san abin, ya kafarta. Na annabi komai na annabi abin so ne. In har ka ga wani abu a jikin annabi ka ga baka so, ka kafarta. Ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan sunkui da gani ne. Saboda wannan shine sha'anin duk wani mutum mai tunani, mai yawan tunani, mai hankali, mai natsuwa. Za ga duk mutum babba za ga yana sunkuyar da kai shiru. Wannan shirin karatu ake ƙwarai kuwa, suna karatu ne shi da Allah, ko kuma yana karatu shi da manzo Allah. In ka ga an shirun nan, sai sa ba a so in ka ga wali yayi haka, to ba a so a dinga yawan mai magana, a ƙyale shi, karatu yake, ku bari ya gama, za ku ji abin da zai zo. Amma ana yawan katse shi ko ana yawan sai a yi asarar ilimai da yawa. Alamar duk mai shagaltuwa da Allah shine sunkui da kai. Duk mutumin da ya shagaltu da Allah da yawa, to alamarsa zaka ga yana sunkui da kansa, saboda yana gaya maka cewa shi mushtagilun ne bi rabbihi mashgulun bi halihi. Ya shagaltu da Allah kuma mai yawan shagaltuwa ne da halin da yake ciki. Mutawadi'an bi dab'ihi, mai kankan da kai da ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga annabi da'iman mutawajji'an ila hadratil gaibi, shine wannan wa khafidu tarfin din. In kaga annabi ya sunkui da kai, ya shiga halarar gaibi. Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafakkuri, wato da hankalinsa, yana aikatar da hankalinsa. Tunani, sa hankali aiki shine tunani. Ka sa hankalinka aiki, ka ba hankalinka assignment ne ya gano maka wani abu, shine tafakkuri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe bakin cikinsa yana hada shi da hankali, sai ya ɗauki bakin cikin ya ba hankali, ce gano min shi. Shine mausulatun bi tafakkurin, yana ba shi aiki, ya ce masa to ka gano min matsalar wannan bakin ciki domin ka warware min menene ke faruwa. Suna cewa at-tafakkur wal i'tibaru min abdal ibadatil abrar. Tafakkuri da itibari, wato tunani da lura, yana daga cikin mafi girman ibadar waliyai bayan Allah. Yasa ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafakkur sa'atin abdalu min ibadati 70 sanati. Tunani tafakkurin awa ɗaya ya fi ibada shekara 70. Tafakkurin awa ɗaya ya fi ibada shekara 70. Ka gani ko? To annabi sallallahu alaihi wasallama da'imal bishiri ne, da'imal bishiri da huka sinni, mai yawan murmushi, mai dariyar haƙori. Haƙorinsa kullum cikin dariya, amma ba ƙyaƙyaƙyaƙya ba irin dariyar basawa. A manzo Allah murmushi yake, manzo Allah baya ƙyarƙyace dariya, murmushi yake, shine dariyar manzo Allah sallallahu alaihi wa
Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham.
Gëm leen ne kii ay mbiram du fo.